Kuma abin da yake rufe na badakalar waɗannan mutanen, ina so in tabbatar maka ya fi ninkin abin da aka bayyana a yanzu a fili. Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, ka ci gaba da fito da badakalar waɗannan mutanen. Allah ya nuna wa duniya ku ba mutanen kirki bane, domin ba ku rufa wa wani asiri ba, ba yadda Allah zai rufa muku asiri. Kuna nan da kashi tsumu tsumu a gindinku, kuna wari, amma wani yayi tusa kuna toshe hanci. To yanzu ga lokaci yayi da Allah ya kawo, watan ku ya kama, shekarar ku ta kama. A ƙasa da shekara 2 an fitar da badakala iri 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 daban, kuma ta yi ta fitowa kenan. Da fa zato aka kyautata musu, ake ganin za su iya, suka zo da propaganda da ƙarya da yaudara, mutane suka danka musu amana. Tun firar fari suka fara cin amana a al'ummar jihar Kano, suka fara da 'yan kasuwa. Kafin a san yadda ake ɗiban dukiyar al'umma a gwamnatance, da dukiyar 'yan kasuwa aka fara, aka rusa ta, aka yi fata-fata da ita, aka dinga yawo da dukiyar al'ummar jihar Kano a sama, wai ana maganar ganima. Ganimar da ko lokacin yaƙe-yaƙen da aka yi na baya ba a taɓa watsar da dukiyar al'umma ta zama ganima irin yadda aka yi yawo da dukiyar al'ummar jihar Kano ba. Yanzu da aka zo dukiyar 'yan kasuwar ta ƙare, ba yadda za a yi a taɓa, aka zo aka samu na gwamnati, gashi nan available, aka ringa kunna nutso ana ɗiba, ana fito da su, gashi nan ƙiri-ƙiri. Allah yana tona musu asiri. Allah ka ci gaba da tona wa mutanen nan asiri.